الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Yau za mu tashi kan babi ko farkon babi na 192, wanda malam wa take da babul hasi ala huduril jama'ati fi subhi wal isha'i. Wannan babi zai yi magana akan mahimmanci da matsayi na halartar sallan asuba da sallan isha'i a cikin jami'i. Dukkanin salloli mun karanta a dunkule yadda alkhairin yin su a jam'i yake. Babin da muka fito daga ciki kenan. An yi bayanin alkhairin jam'i da falalarsa da matsayinsa da halartar masallaci don yin sallah na jam'i. To wannan babi malam ya yi shi ne ya kawo hadisai da suka yi bayani akan a sallolin ma, musamman kuma yin jam'in asuba da isha'i yana da ɗoriyar lada da daraja akan sauran duka, wanda yake nuna mana an yi taksisin wannan ne a matsayin khas badal am don a nuna mana ƙarin muhimmanci na waɗannan lokuta guda biyu, sallan asuba da sallar isha'i, halartar su a cikin me, a cikin wato jam'i. Malam ya kawo hadisi na farko, ya ce an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في الجماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم. Hadisi daga Uthman dan Affan radiyallahu anhu, sayyidina Uthman kenan, Allah ta'ala ya kara masa yarda. Sayyidina Usman kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa, annabi ya ce man sallal isha'a fi jama'atin, duk wanda ya sallan isha a jam'i, yayi ta a masallaci a jam'i, manzon Allah ya ce faka annama qama nisfal layl, za a rubuta masa lada tamkar ya ainihin wato raya ko ya yi nafila, ya yi rabin dare yana nafila. To za a rubuta masa ladan tun farkon shiga dare sallan nafila yake yi har tsakiyar dare, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ƙarin bonus ne akan ladan sallan sa ta daban, banda ladan zuwansa masallaci da sauransu. Alkhairin da zai samu na riba bayan waɗancan sakamako na zuwa jam'i da waye-waye, Allah ta'ala zai sa a rubuta masa ladan ya raya rabin dare yana ne yana nafila, alhali wataƙila yana ta baccinsa. Sannan manzon Allah ya ce wa man sallar subha, wanda ya sallaci sallar asuba fi jama'atin, sharaɗin ya zama a jam'i, ba wai a gidansa ba shi kaɗai. Duk wanda ya sallar asuba a jam'i, faka annama sallar laila kullah, manzon Allah ya ce kamar yayi ya kwana dare ne, ya raya dare ne gaba ɗaya yana nafila yana sallah. Haka manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To ko iya wannan hadisi na Uthman dan Affan wanda Imam Muslim ya rawaito ya ishi mutum ya gane albarka da alkhairin da ke cikin mai halartar waɗannan sallola guda biyu a jam'i. In kai sallan asuba, isha'i yanzu a jam'i, Kai asuba an juma a jam'i, za a rubuta ma ka raya awa 12 nan na dare ko 11 cikakku cewa kana nafila baka rinka ba. Tayi kuma daga sallar ishan kawai ka je ka kwaɓe riganka ka kwanta kai ta bacci, baka farka ba sai ƙarfe 4. Mun gane wannan jama'a? Baka farka ba sai ƙarfe 4 ka tashi kai rak'atan fajar, ka je kai sallan asuba cikin jama'a ƴan uwanka musulmi. Amma hakan saboda albarkan halartar waɗannan salloli a jam'i, manzo Allah ce za a rubuta ma ka kwana kana nafila. Mu duba fa irin alkhairin kwana ana nafila yadda yake, yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattil qur'ana tartila. Sai ka samu alkhairin ka kwana kana sallah amma kana bacci. Saboda me? Saboda kayi isha'i a jam'i. Saboda me? Saboda kayi asubahi a jam'i. To kaga wannan alkhairin, duk wanda ya ji wannan hadisi na Uthman bin Affan radiyallahu an, sai na Uthman bai sake kuma wasa da sallan jam'in isha'i da sallan jam'in asubahi a sallah ba. Wani hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Sannan wa fi riwayatin Tirmizi an Uthman qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida al-isha'a fi jama'atin kana lahu qiyamu nisfi al-layl wa man salla al-isha'a wal fajr fi jama'atin kana lahu qiyamul layl. Qala Tirmizi hadithun hasanun sahihun. A wata ruwayar ta sayyidina Uthman din, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce man shahida al-isha'a fi jama'ati, wanda ya halarci sallan isha'i amma da sharaɗin a jam'i, fi jama'atin a jam'i kenan, kar ka yi latti ko kar ya zama na ka zo masallacin amma kai kaɗai kai sallah ba a jam'i ba. Ka yi ƙoƙari ka yi sallan a ina? A jam'i. Da me ake riskan jam'i? In ka riski raka'a ɗaya ko ta ƙarshe ne da liman, ka samu me? Ka samu wannan jam'i. Mafhum? Bellin Allah ya taimake ka ka riski sallan gaba ɗayanta, to magana ya ƙare. Da haka manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallan isha'i a sallar a jam'i cikin ƴan uwansa musulmi, kana lahu qiyamu nisfil layl, za a rubuta masa a matsayin bonus yayi raya rabin dare yana nafila, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa man sallal isha'a wal fajara, wanda kuma Allah ya taimake shi yayi sallan isha'i da sallan asubahi fi jama'atin, a sallan a cikin jama'a a jam'i, kana lahu qiyamul lailati, za a rubuta masa ladan ya raya wannan daren farkonsa har ƙarshensa gaba ɗaya yana nafiloli, yana sallah. Qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne wanda ya haɗa martaba biyu, ko hasan ne kuma sahihin hadisi ne. Wanda wannan shi ma kamar tukwarar wato yana bayyana hadisin da ya gabata, yake nuna alkhairin da ke cikin me halartar waɗannan salloli guda biyu a jami'i. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi la'atawhuma walau habawar, muttafaqun alayhi wa qad sabaqa bi tuli. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce walau ya'lamuna, wallahi da mutanen musulmai sun san ma fil atamati, alkhairi, romo, riba da ke cikin sallan isha'i, ita ake kiranta al'atama, amma a jam'i, wasubhi, da kuma mutane da sun san alkhairi da romo da ke cikin sallatan sallan asuba a cikin jam'i, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama la'atauhuma walau habwan, da za su zo su yi sallan isha'i da asubahi a cikin jama'a ko da da rarrafe ne, ko da da jajaduwawu, mutum bai iya tafiya, irin yadda yaro ke fara girgiza in yana son ya ɗau abu yana motsi, da ko a haka mutum zai rarrafo ko akan guwayunsa ko akan duwawunsa yana jawuwa ya zo a yi sallan isha'i da shi, in asuba ta yi nan ma ya jawu ya zo a yi asuba da shi. Sanin wannan alkhairin da ke ciki ba zai bar shi ya sallan a gida ba, ko ta yaya zai taho a yi sallan nan da shi. Annabi alaihi salatu wasallam ce da mutane sun san alkhairin da ke ciki To lalle da ba wanda ya sake yadda ya sallan isha shi kaɗai, da ba wanda zai yadda ya sake sallan asuba a gidansa. Duk daɗin bacci da mutum ba zai biye masa ba, zai taso zai zo ya sallan sami. Duk sanyi da ake yi ba zai hana ka ka zo ka halarci mai sallan ka a cikin jama'a ba, saboda ka riga ka ji irin alkhairi da albarka da falalar da ake samu a waɗannan salloli guda biyu masu albarka, musamman a wato yin su a jami'i. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda ainihin bayani ya gabata a tsawon hadisin gaba ɗaya, wanda shi ma yana nuna mana ashe rashin sani ke sa wai kaza ta kwame da yunwa akan dami ko? Eh, damin ma na dawa irin wanda kaza ya fi so. Mafhum? Rashin sani ke sa wannan, ga yunwa ga kuma akan dami take kwanci. To in ba haka ba, me zai hana mutum irin wannan alkhairi da romo da riba a irin waɗannan ayyuka ne fa? Idan mutum ya je lahira, irin riba da sakamako da za a bashi, sai ya yi ta mamaki, shi kansa ya san to yanzu a ɗan shekaru da aka bashi yaushe ya yi irin aikin da Allah ya bashi wannan abu, ya san wannan kawai wani bonus ne Allah ya masa. Mun fahimta? Idan mutum ya je ya ga sakamakon da aka mishi, sai ya yi tunanin da ya yi aiki fiye da wanda ya yi da sakamakon zai fi haka, sai ya yi nadama, ina ma da ya ninninka, ina me yasa ya taɓata lokaci, me yasa ya sa sake a lamuransa. Allah ka raba mu da nadamar duniya da lahira. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana alkhairin da ke cikin waɗannan salloli guda biyu, inda mun sani. Rashin sani ne ke sa ka ga mutum yana shagaltuwa da wani abu daban har su hana shi sallar jam'in asuba, sallar jam'in isha'i da ma sauran jam'o'in guda gaba ɗaya. Ai mun karanta alkhairin halartar jam'i ɗungurungun yadda yake. Wannan ana mana taksisin waɗannan musamman guda biyu. Me yasa? Saboda hadisin da manzon Allah ya ce afdalu salati, gashi shine a gaban mako kwatankwacin sa aka kawo. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam laysa salatun athqala ala almunafiqina min salati al-fajr wal isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habawan, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce laysa salatun, babu wata sallah cikin salloli ɗin nan da ake guda biyar, afqala alal munafiqina, wacce ta fi wa munafiki nauyi da wahalan yi, min salatin fajri wal isha, irin sallan asuba da sallan isha'i. Waɗannan salloli tun da har a yanzu duk wanda kaga suna yi mai nauyi baya iya yin su, to lalle wannan ya riga ya samu matsala, wata cuta mummuna ta harbe shi, ya harbu da ciwon munafunci mai wahalan waraka, mai wahalan magani. Mun gane wannan maganar jama'a? Dammacin sahabbai sun ce a lokacinsu da zaran sun ga jam'i ma gaba ɗaya, in sun ga mutum bai son zuwa, to kawai sun san wannan mutum yana da munafuki ne kai tsaye. Belle kuma waɗannan salloli guda biyu, da zaran an ga mutum baya iya yin su a masallaci, baya iya yin su a jam'i, to fa kawai kai tsaye wannan alamu ta tabbata ko alamomi sun tabbatar yana da ciwon munafunci. Manzon Allah ya ce babu sallah da tafi nauyi ga munafuki kuwa irin sallolin nan guda biyu, isha'i da asubahi. Isha tana yi wa munafuki wahala da nauyi ya yi ta a jam'i. Asuba yana yi wa munafuki nauyi da wahala yin ta a jam'i. Allah ka tsare mu da wannan ciwo na munafunci. Manzon Allah ya ce walau ya alamuna, wallahi da mutane sun san ma fihi ma alkhairi, lada, romon da ke cikin waɗannan salloli guda biyu, la'atauhuma walau habawan, da sun halarce su su yi su cikin jama'a ko da da rarrafe ne, ko da rarrafawa. A ce mutum bai iya tafiya saboda wani uzuri, saboda wani lalura da yake da shi, to ko dai yana iya motsi, to da ba zai yadda yi a gida ba, Ko ta ya sai ya rarrafo ya jawo kansa ya zo ya halarci waɗannan salloli, musamman waɗannan guda biyu a cikin jami'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan hadisai dukkaninsu suna mana nuni ne zuwa ga me? Zuwa ga ainihin alkhairi da ainihin falala da ke cikin sallan jami'i. Shi sallah ba isu waɗannan guda biyu kawai ba ko? Gaba ɗaya salloli kiyaye su, yin su cikin jama'a sai imani ke sa haka. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya yabi muminai, ya ce kuma sun rabauta. Na daga cikin sifofi ko abubuwan da ya sa muminai suka rabauta, suna tsare waɗannan salloli, ba sa wasa da su, suna yin sallolin a yadda ya kamata. Allah ce qad aflahal mu'minun allazina hum ala salatihim fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ya ce daga cikin shahidin allazina hum fi salatihim khashi'un, akwai kushu'i a sallah. Sannan akan halarci wannan sallar kullum a cikin jam'i, kamar yadda can gaba ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, duka cikin waɗannan ayoyi. Bayan suna kushu'i a sallan, sannan suna hifzi, ma'ana suna kiyaye waɗannan salloli a cikin jam'i. To waɗannan sifofi duk da Allah ya ambata waɗannan ayoyi a farkon wannan sura, duka suna komawa ne kan sifa ce ta muminai, wanda ba mumini ba bai iya kushu'i a sallah, bai iya ganin wani abun wargi face ya kutsa ciki, ko magana ne ko abu ne, bai iya fidda zakka yadda ya kamata, bai iya tsare farjinsa, mun fahimta? Sannan bai iya wato takaituwa kan halaliyansa, kullum shi sai ya yi ta'addanci, sai ya taɓa haram, hankalinsa ke kwanciya. Allah ka tsare mu. Sannan ainihin baya iya tsare salloli, kowace sallah sai lokacin da ya yi faraga yake zuwa ya yi ta, bai damu da wai ai tana da lokaci ayyananne da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. A'a, shi kawai wannan ya shafi ne wasu banda shi, shi kawai lokacinsa ne sanda ya samu faraga a lokacin zai yi ta, sannan ya ga dama, ma'ana sai sanda ya ga dama zai yi ta. To wannan ba cikin sifan mu'minai, ba cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce ulaika humul warithun allazina yarisuna firdausa hum fiha khalidun. Wallahi in ba gyarawa yayi ba, bai shiga cikin su ba. Allah ka tsare mu. Don mace na daga cikin sifa da Allah ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun ci nasara. Me yasa? Saboda Allah ce ulaika humul warithuna, can ƙarshe gaba gaba, allazina yarisuna firdausa hum fiha khalidun. Me yasa? Saboda sun tsaye da sallah, sun yi kushuyi a sallah, sun ba da zakka, sun kiyaye farjinsu, sun yi kaza, sun yi kaza. To ashe abun ainihin ba wasa a ciki. Kana son ka tsira, kana son ka rabauta, to fa sai ka tsaya. Sallah a jam'i yana da wahala ƙwaran gaske, sai wanda Allah ya taimaka wa, Allah ya taimake mu. Da haka manzon Allah ya ce walau ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma walau habwan. Da mutane sun san alkhairin da ke cikin wato sallolin nan, musamman yin su a jam'i, to ko da sun halarci waɗannan salloli, ko da da rarrafe ne, ba za su bari su yi a gida ba. Kaga lalle babu wani hanzari da ya rage wa dole lafiyayye na ya halarci sallan jam'i. In maganan wajabci ne, an yi maganan wajabciwanta ko kai namiji, sallolin nan dai guda biyar, wato ainihin wajabcinsu a kanka shine a masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin sallan mutum da yake shine a gidansa, illal maktuba, sai fata farilla. Ma'ana in za ka yi nafila, abin da aka fi so ka yi a gida, irin waɗannan nawafilul mutlaka, su an fi so ka yi su a gida. Ko za ka yi nafiloli masu yawa da rana, kar ka zo masallaci a yi ta kallon ka. Za ka yi nafiloli da yawa da daddare, kar ka fito masallaci, ka yi a gidanka. Amma azahar fa fito masallaci, la'asar fa masallaci, magarib masallaci, isha masallaci, asuba masallaci, nan ne wajibin a yi su a matsayinka namiji. Ka yi a gida, a aka saba wa Allah, Ka saba wa manzon Allah, ka saba wa sunanul huda. Na daga cikin sunanul huda sallah a cikin jam'i. Annabi ce da za ku sallah a gidaddajinku, to lallai da kun saba wa annabinku, da ku za ku saba wa annabinku a tafiya, to fa da kun bata. Allah ka tsare mu da bata. Wannan shine hadisai ko su ne hadisan da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi da yake nuna alkhairin halartar waɗannan salloli guda biyu, musamman a jam'i. Allah ya ba mu ikon lazimta har mutuwa. Sai babi na 193, malam ya ce babul amri bil muhafazati ala salawati maktuba wan nahyi al akid wal wa'id shadid fi tarkihin. Wannan babi zai magana akan muhafaza ala salawati maktuba, muhimmanci da wajabcin tsare waɗannan salloli guda biyar. Duk yadda za ka yi ka tabbatar kana yin su, bayan kana yin su ka yi su kuma yadda shari'a ta ce. Almuhafaza shine kiyaye da Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Hafizu yana nufin kar ka yadda wani abu ya shagalta ka ko ya kai ga ya mantar da kai, wai ai azahar ta yi kana wani sungulla baka yi ba, har ka bari lokaci ya riga ya tafi haka kawai don wata sungullanka, baka zama wato mai kiyayewa ba kenan. Kar ka bari magariba ta yi kana wani sungulla har dare ya shiga sosai. Kar ka bari isha'i ta yi ka kai ci gaba da sungulla haka kawai ana ji ana sallah, ko ka manta ko wani abu makamanci haka. Muhafaza ala salawat al'amari ne wanda yake wajibi. Sannan babi zai magana kan hani, kuma hanin mai ƙarfi, da kuma ƙyacewa, mana alkawarin azaba ga mutumin da ya ƙi yin sallah akan lokacinta ko yake wasa da sallah a lokacinta. Shine ma'anan wa wa'idi shadid wal wa'idi shadid fi tarkihin, da kuma azaba ko ƙyacewar alkawarin azaba mai tsanani ga mutumin da wato ya ƙi yin waɗannan salloli guda biyar ko ya ƙi kiyaye su. Kamar yadda wato ya tabbata, su salloli guda biyar ɗin Allah ya wajabta su ne a cikin dare da yini ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya kaffafa masa, da guda 50 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah sai ya rage su, ya mai da su nawa? Sai mai da su biyar. To waɗannan guda biyar lallai kiyaye su shine kiyaye 50 ɗin duka. Wasa da su, wasa da 50 ɗin ne duka. Kamar yadda muka ji bayani a baya, idan kai isha'i, ladan fa isha'ai 10 za a baka, don adadin kawai aka rage, ba a rage yawan ladan ba. Wannan falalar Allah ce gare mu. Idan kai asubahi, ladan asubahi 10 za a rubuta maka. Kenan a yini sallah biyar kake yi, amma ana baka ladan sallah nawa? 50. Kuma kowace ɗaya akan ninka ta zuwa ninki 100, ruɓi 100, zuwa ruɓi 700, zuwa ninkin baninki, gwargwadon ikhlasinka da takawarka da kusancinka da Ubangiji subhanahu wataala. Kaga alkhairi yana da yawa da bai kamata mutum ya yi wasa ya kuɓuce masa ba. Da haka qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, malam ya buɗe babin da ayoyin Alqur'ani, aya ta farko da take suratul Baqara, faɗin Allah hafizu ala salawati was salatul wusta. Ubangiji ta'ala ya ce ku tsare salloli, ku yi su, kar ku yadda ku yi wasa da su. Sannan was salatul wusta, haka ita ma sallar tsakiya ku kula da ita. Salatul wusta mun ji wato ainihin yadda aka keɓance ta bayan sauran sallolin. Ita ba ta cikin salawat, tana ciki. Nuna muhimmancinta yasa sai aka keɓance ta, aka nuna mana cewa tana da mai muhimmanci na musamman. Mun fahimta? Sannan tsaye da sallah na daga cikin fa abin da ke nuna kai ɗin musulmi ne na ƙwarai, na daga cikin abin da ke baka kariya tsaye da sallah. Kaman kafirai Allah ce fa in tabu wa aqamu salata fa kallu sabilahu. In suka ainihin tuba suka tsaye da sallah, kenan inda za su mutum zai ce na tuba ko na musulunta amma baya sallah, musulmi ne? Sharaɗin cikan sai me? Sai mutum yana sallah, sai ya tsaye da sallah, sai ya yi muhafaza akan ta, an ga yana yi.
In tabu wa aqamu salata fa kallu sabilahu. A can fa ikwanukum fid dini a gaba, ma'ana fa kallu sabilahu a nan sun samu amintuwa kenan. Fa ikwanukum fid dini, mutum kawai da faɗin la ilaha illallah bai zama musulmi na gaske sai fa in yana sallah. Mun gane bambancin kan ya zama ɗan uwa musulmi, ɗan uwan musulmai sai yana sallah. In baya yi, baya kiyaye ta, a'a, bai zama ɗan uwa ba kenan. Mafhum? Bai zama ɗan uwa ba. Shi yasa manzon Allah a wani gun ya ce alfarqu allazi bainana wa bainahum as-salah. Bambancin musulmai da wanda ba musulmai ba shine sallah, ba sauran abubuwa ba. Mafi yawa abin da ake bambance musulmai da shi da wanda ba shi ba shine wannan sallah. Manzala ce faman aqama faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din, wani gun faqad hadama ad-din. Wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addinin sa, ya tsayu kenan. Wanda ya ki sallah ko baya yin ta, baya kiyaye ta, ya rusa addinin sa kenan. Addinin sa a rushe yake. In ma yana amsa sunan musulmi, to dai mai rusasshen musulunci ne, mai rusasshen addini ne. Da kaga shi yasa malam ya ce Allah ya yi alkawari na azaba mai tsanani ga mutumin da yake barin sallah. Wani hadisin manzo Allah ce mai barin sallah yana mutuwa kafiri. Mai barin sallah ba a tada shi cikin musulmai, ba zai tashi cikin waɗanda ainihin za su samu rahmar Allah ba. Mai barin sallah korarre ne daga rahmar Allah. Kaga wannan kalmomi sun isa bala'i da tashin hankali ga mutumin da yake wasa da sallah. Allah ka tsare mu. Aya ta biyu da malam ya kawo wacce take suratul Tauba, faɗin Allah fa in tabu wa aqamu sala fa kallu sabilahum, ko wanda muka karanta ɗazu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdal, qala as-salatu ala waqtiha. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. حديثي daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji shi Abdullahi dan Mas'ud, na ce ya Rasulallah, ayyul a'mali afdal, a ayyuka duk da ake yi da gangan jiki wani aiki ne yafi? Mun fahimta ana ayyuka daban-daban ko azumi, ita sallan da ko ita sallan kanta, irin su jihadi da duk dangin aiki da ake yin sa da gangan jiki a zahiri. A waɗannan irin ayyuka wani aiki ya fi a dukkan dangin ayyuka? Kala annabi sai ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Ala waqtiha, akan lokaci. Sallah tana da lokaci kowace. In ka yi ta lokaci bai shiga ba, bara a karɓa ba. In ka ƙi yin ta lokaci ya shiga, da wannan hujjan wasu malamai suke cewa nan ma ba za a karɓa ba in ba uzuri. In lokacin ya shigo kana ankare, kana lafiye da hankalinka, ba buguwa ba, ba bacci kake ba, mafhum, ba aljanu ko farfaɗiya ya buge mutum ba, mutum ya bari har lokacin ta ya fita haka kawai sai daga baya san da ya ga dama ya ce zai yi ta, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda tana da lokaci. Allah ya ce ibada ce mai ayyanannen lokaci. Da haka mafificin aiki shine as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta, kada a saba. A wani ruwayan fi awwali waqtiha, a farkon lokaci. Mun fahimta? Yin sallah a ina? A farkon lokaci. Abdullahi dan Mas'ud ko ya ce qultu, sai na sake cewa thumma ayyu, sai wani aikin Allah ya fi so ko ya fi soyuwa gun Allah? Qala, annabi sai ce birrul walidaini, yi wa iyaye biyayya. Iyaye wajibi ne a yi musu mai biyayya. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana. Sannan Allah ya nuna mana saboda girman haƙƙin iyaye, su fa duk abin da za ka yi dole ka yi taka tsantsan da dai ba su haƙƙinsu na mu'amala, inda duk bai saba shari'a ba, ko da ba musulmai ba ne. Mun fahimci wannan? Tuna daga cikin abin da Allah yake so bayan tsaye da sallah, yi wa iyaye biyayya.
Yi wa iyaye biyayya na sama wa mutum albarkar duniya da lahira, yana sa wa mutum alkhairi, yana gadar wa mutum alkhairai na duniya da lahira. Saɓa wa iyaye na jawo mutum bala'in gida biyu duka biyu. Mun fahimta? Galibi galibi, na'am, jarabawa tana shiga, amma wallahi duk wanda ka ga da lafiyansa da hankalinsa, rayuwa ta gagara sama ko ƙasa, kuncin yayyawa, kuma kuncin ma ya zama irin na wulaƙanci, don akwai kunci na jarabawa, akwai kunci irin na wulaƙanci, na wulaƙantuwa. Kaga mutum a wulaƙance, kaga mutum shi bai da wani amfani a karan kansa bille al'umma. Akwai irin wannan, kaga mutum kwata-kwata ko kansa bai gama amfanarwa ba bille ya amfanar da wani. Duk mutumin da ka gan shi a haka, to lallai ka bincika tsakaninsa da iyayensa akwai ƙura, ko abu nufi akwai matsala. Amma in ba haka ba, bara ka tashi kana yi wa iyayenka biyayya ba, sannan Allah ya barka haka, dole za ka zama mai amfani, mai amfanarwa. Rayuwarka za ta zama tana da amfani, tana da amfanarwa. Amma duk mutum da kaga rayuwarsa ba ta da amfani kwata-kwata, hatta a karan kansa bille waninsa, to ya samu matsala kenan. Saboda su haƙƙin iyaye Allah bai cika bari wai sai mutum ya je can ba, tun a nan duniya mutum zai fara ɗanɗana kuɗansa akan saɓa wa iyaye. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce masa birrul walidain, yi wa iyaye biyayya. Shi yasa Allah ya ce wa in ma turidanna anhu ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Kai ko da ma iyayen za su ce ka saɓi Allah, in ka zo wurin ƙin saƙon Allah za ka biye musu ba za ka biye musu ba. Mun fahimta? To hatta a wurin ƙin biye musu, kar ka nuna musu rashin kunya, kar ka fito musu ka nuna kai ɗan kaza kaza ne, a'a. Fa qul lahum qawlan maysura, cikin hikima. Babu kin ce da miki kaza, ki haƙuri, haƙƙin Allah ne, Allah ya hana, ki haƙuri baba, da Allah ya yarda da dole na miki, aikin fi ƙarfin haka. In na yi, Allah da ya halicce ni, maganganu masu kyau haka Allah ya ce. Ba wai ka fito ka ce ba zan yi ba, kafura kawai, ki ce in sayo miki giya, ba zan saya ba, ko giya ta ce ka sayo, ka mata magana mai kyau. Ka kaddara misali kenan ko? Mun fahimta? Ko Allah ya jarabci mutum, za ka kai ta wurin da yake na saƙo ne tana yi, ko baba, nan ma Allah ce faqul lahum qawlan maysura, kai amfani da kalmomi masu kyau. Shi yasa Allah ya ce a can din baya, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kar ka yadda ka ce musu tir, kar ka yadda ka musu tsawa. Mafhum? Ka gaya musu magana ta karramawa, ta karanci. Birrul walidain kenan. Qultu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na sake tambayar manzon Allah nace summa ayyu, sai wane aiki kuma bayan wannan a daraja ko a ainihin abin da Allah ya fi so yake biyowa? Qal, manzon Allah sai ya ce al jihadi fi sabilillah, yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Yana daga cikin ayyuka da Allah madaukin sarki yake so, jihadi don ɗaukaka kalmarsa. Jihadi hawa hawa ne, daraja daraja ne, suna nan daban-daban. Duk wani aiki da za ka yi shi wurin gina addinin Allah da ɗaukaka kalmar Allah ta zama ita ce a sama, sunanka mujahidi. Mun fahimta? Sunanka me? Mujahidi. An faɗi nau'ukan aiki ijtihadi na jihadi da kake yi, amma wanne ne jihadi babba? Shine wato ainihin wannan jihadi da ake zuwa a yi tsakanin waɗanda suke maƙiyan Allah da kuma mai masoyan Allah. To amma ma'anar jihadi yana da faɗi, bai taƙaito a nan ba. Don haka kowa yana jihadi ne gurgurdun dama da sarari da ya samu wurin ɗaukaka wannan addini. Can magabata sun ɗaukaka shi da takobi ko da dukiyoyi. To har yanzu dukiya tana daga cikin abin da ake iya jihadi da shi. Har a yanzu ilimi, musamman ilimi da dukiya, musamman a yanzu da muke ciki, da ilimi da dukiya su ne mai makamai na jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah a ban ƙasa a cikin bayin Allah. To duk lokacin da kai kutsa cikin ɗayan biyun nan da Allah ya tsare maka, ko kana da dukiya ko kana da ilimi, sai kai ta yi, kai ta yi don kalmar Allah ta ɗaukaka, sunanka mujahidi. Kana yin abun da Allah yake so maɗaukakin sarki. Mun fahimta? Kana yin abun da Allah yake so.
Da haka na daga cikin ayyuka da Allah yake so wannan. Shahidin as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci. To kaga wannan ya nuna al'amru bil muhafazati ala salawati kenan. Kar ka yadda sallah ta shigo wani abu ya shagalta ka daga barin yinta, sai ka zama cikin masu saki, sai ka zama cikin masu sako-sako da ibadar Allah, wanda Allah bai son haka. Allah na kama masu yin haka. Allah ta'ala ya bi samu cikin bayansa masu tsare salloli. Sannan hadisi na gaba, wa an Ibn Umara radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان، متفق عليه. Wani hadisi, hadisi ne na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina wannan musulunci akan abu biyar. Ma'ana kowane gini yana da ginshike ko yana da filas, yana da harsashai. To filoli da suka riƙe musulunci guda biyar ne, yana da ginshiƙai guda biyar. Yanzu wannan masallaci wataƙila an zuba fila dungun nan da dungun nan da can da can da tsakiya tsakiya da wannan duk da ake bubbuga ko me suke kiran shi. Me yasa? Saboda ya riƙe duk abun da za a rufe wannan gini da shi. Yanzu da za a cire wa'annan guda biyu na tsakiya, shi a yanke wannan da aka ainihin shimfiɗa, rufin nan da aka yi, katakan da wanda ya riƙe silin ɗin nan da abubuwan nan, idan a hakan nan yanzu zai iya shekara 50, to wancan watakila a cikin shekara 2 3 sai kaga ya fara me, katakan sun fara doro, sun fara yin ƙasa, ba za su iya riƙe nauyin ba. Ko ba haka ba ne ba? Kenan ingancin rufin da sauransu shine waɗannan gini, wannan ginin don su suke riƙe da shi akai nauyin yake. Rashin sa sai ya zama na ba zai yiwu ba. Mun fahimci wannan? To wannan addini yana da filoli, yana da filas, harsashe, abun nan guda biyar wanda akan su aka gina musulunci. Bari mu ji su. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kalmar shahada ko? Idan mutum ya kalmar shahada, to nan ne duk wani abu da zai biyo baya na ibada in tauhidi ya tabbata sai ya samu wurin zama. Kenan a matakin farko idan aka rasa tauhidi, kalmar shahada ita ce tauhidi a dunkule a ma'ananta. Idan aka rasa tauhidi, sallah tana tasiri, azumi zai yi tasiri, don mutum ya yi zakka zai yi tasiri. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la yatuna salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Ashe sharaɗin karɓuwan duk dangin aiki a samu tauhidi. Idan ba tauhidi, duk wani abu da ka sani na ibada, a'a, ana yin sa ne yana zama haba'an mansura. Mun fahimta? Muqaddimna ila ma amilu min amali, duk wannan sai ya zama haba'an mansura. Saboda me? Saboda bai da wurin zama, bai da ainihin abu da ke riƙe shi. Da haka dole ne mutum ya inganta tauhidinsa. Manzala shekara 13 yayi tsagoron tauhidi ake ta karantarwa tukunna. Tsagoron tauhidi lokacin ba a fara maganar su azumi, su zakka, su ana ta maganar mutane su gane me tukunna Allah, tukunna waye Allah. Don mutum bai gama gane Allah ba, ba yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya kamata. Kamar yadda hadisi kudu suke cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, ko fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Hadisin yana da ma'ana mai kyau, mai ma'ana da yake ɗauke da wato sura da ta kamata a fahimta. Ka san waye Allah kafin ka bauta masa. Yanzu duk wasu masu ihun son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kuskure, rashin sanin waye annabi ne sallallahu alaihi wasallam. In mutum bai san waye annabi, to ta ya za ka yi ka gane ya son annabi yake, ya biyayya ga annabi yake? Ba zai yi ba. Sai ka san waye manzon Allah in ka gane shi sallallahu alaihi wasallam, sai ka gane martabansa, sai ka gane yadda ake bi a so shi, a samu a bi hanyarsa sallallahu alaihi wasallam. Bayanan muna da jahilci kenan, wasu abubuwan ana yin suna kan me? Akan rashin sani. Da haka kalmar tauhidi yana daga cikin me? Ha, mutum ce ma yana son annabi, kuma ka je yana cewa kansa Allah, ko ka je yana cewa kai ma ya baka aljanna, sai baka aljanna ba, ko ba gane ba, sai ce ya gafarta maka.
Kuma shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye mu. Akwai matsala ƙwarar gaske. Rashin wannan tauhidi da tabbatansa shi ke jawo wa mutum irin wannan bala'i. Ku duba abin da ke faruwa a zamanin mu yanzu don Allah. Sai kaga kaman abu kaman a mafarki ko a tatsuniya da sauransu. To amma abu ne faɗaɗɗe dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani na nan zuwa, mutum zai waye gari yana mumini, kan yamma ya kafirce, ya fita musulunci bai sani ba. Mutum yana iya yammaci da imani, kan gari ya waye ya bar ya bar musulunci bai sani ba, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda yadda ƙofofin kafirci za su yawa a bubbuɗe su ta ko'ina. Ƙofofin kafirci yanzu a buɗe suke ko'ina, su kuma ƙofofin imanin ƙoƙarin kulle su ake yi. ‘Yan kaɗan da suke ƙoƙarin su buɗe su, su ma an ajiye jami'an tsaro, suna ta jami'an menene za a ce, suna ta buge su saboda kar su buɗe a shiga. Kuma mu gane ma'anar maganan ba. Allah ka shirye mu. Abu na biyu, wa iqamis sala, tsaye da sallah. Allah bai ce wa ada'is sala ba ko? Yace iqamis sala. Malamai suka ce ma'anar iqamis sala kamar da Allah ce aqimis salata, aqimis salata liduluki shamsi ko ila ghasaqil layl. Aqimi ma'ana za a duba kalmar a tsayi da sallah, ma'ana yana nufin na farko a yi ta bayan lokacinta ya shiga, a yi ta da sharuɗanta, a yi ta da rukunanta, a yi ta da siffanta yadda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shine ka'idar fa, shine ka'idar. Sallu kama ra'aytumuni usalli shine iqamus sala. Shi yasa wajibi ne ko da kan ka balaga baka gama sanin farillan sallah da sunnoninsa ba da abubuwan da ke bata shi ba, ran da ka ce ka balaga yanzu ya zama wajibi ko ka ɗau littafi ko ka ɗau ƙafanka, ka ɗau takarda da biro, ka je ka zauna gaban malami ya koya maka. Malam, ban gama iya sallah ba kuma gashi na balaga, yanzu ta zama wajiba a kaina, ya zan yi? A koya mini menene abubuwan, ban gama gane rukunnanta ba, ban gama gane wajibabbunta ba, ban gama gane sunnoninta da mubtilat ɗinta ba, abubuwan da ke ɓata ta ba. Ka koya, wannan ya zama wajibi, ba mai ɗauke maka wannan ilimi, dole ka koya, dole ka sani. Mafhum? Haka in Ramadan ta zo baka sani ba kuma ka balaga, dole ka san me hukunce hukuncen Ramadan. Haka ka samu kuɗi da baka da shi, baka damu da ka san hukunce hukuncen zakka ba, yanzu ka samu kuɗi, ko yanzu ka yi noma ka samu amfanin gona, ko ka yi kiwo dabbobinka sun taru, yanzu dole ka je ka karanta hukuncin zakka, ka san ya za ka yi ka fitar yadda don ka samu ladan. Saboda abun gudun ka iya yi ko oho, shikenan sai abun ya zama ko oho. Kana ganin kai kayi, sai ka je gun Allah kana tunanin akwai lada, a ce kayi abun da bai dace da abun da Allah yake so ba, Allah bai karɓa ba, kaga an yi asara. Da baka da kuɗin aikin haji, baka damu da ka san hukunce hukuncen haji ba, sai yanzu Allah ya taimake ka bana kana ganin zaka biya kujeran haji kai ma, to yanzu wajibi ne ka je ka koyi ake haji, ake aikin haji. Kar ka je ka yi hajijiya ka dawo. Mun fahimta? Aikin haji ka je da ilimi ma ya ka kare, balle ka je da jahilci. Shi yasa wani malami ke cewa da yawa za ka ga lokacin aikin haji yayi ana rububi, ana ainihin yaɗa bayanai, alhazai waye waye, sai an tashi dawowa kuma sai ka ga kaɗan ƙwarai ne alhazan gaskiya hakika ne wanda suka samu aikin haji. Galibi sun je ne kawai sun dai gano gari, sun kuma yo yawo, sun kuma dawo, ba aikin haji, ba ladan. Misalin a bayyane yake alko. Yanzu da za a ce an tara alhazai, sai ka je ka tsaya bakin girgi ka ga yadda ake alhazai irin kalansu. Da ka ga mutum kai ka san wannan tsarki ma mai kyau bai iya ba, balle aikin haji. To me kai ka biya kujeran haji? Ka ɗauki miliyan 1 mana ka kashe, ka ɗauko malami ka bashi ya koya masa tsarki, ya koya ma sallah, in ba za ka iya zuwa ba kai tunda kana da kuɗi. Kuma mu gane maganan ba, akwai matsala fa. Kuma har cikin mutanen gari, ba ma iya ɗan ƙauye ba, haka na faruwa da yawa. Mutum zai biya ya tashi ya tafi kuma bai san me zai je yi ba. Duk da yanzu hukumar alhazai tana ƙoƙari a yi ta bita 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 bita, wasu akan ɗan samu sauƙi a irin wannan Aiki da ake yi. Wasu kuma in don iya bita bitan nan ne, wani ma bai fahimta me ake, don da ya je can ƙara ruɗewa zai yi. Duk yadda aka ma bita, kana shiga kana sauka sau da ka ruɗe, ka rikici, saboda yanayin wurin ya wuce tunaninka ko ba yadda kake ɗauka ba. Heka wani fa, akwai wanda ya je aikin hajji, abokina ne, har ya je ya dawo ce wallahi tallahi shi duk gashi za a ce mai kaza ne, amma kaman kai da ka ɗimauce, ma'ana ka shiga daji a ɗimauce kake, komi shi dai yana bin tawaga ana jansa, amma shi ko ina aka je a ce kaza kawai dai an je an yi ne har aka dawo, shi bai san sanda aka fito ya dawo Najeriya ne ma ya ga kamar ya dawo hayyacinsa. Ya ce to ai kai ka samu matsala, ka samu matsala. To kuma ya ku aikin hajjin ka? Ya ce mi hijji ne ko yana ma'ana dai wai na je na aikin hajji ko da haka ne. To kaga wannan akwai matsala a ciki. Maimakon kana tunanin kana da niyyar za ka yi abu, kan ya zo ka yi ƙoƙari. Yanzu aure ne, baka da aure, sai ka fara hararo wata, kaga ka fara son ta ko? A tun da aure za ka yanzu ka san akwai dokokin aure. To ya kamata yadda kake shirye-shiryen ka samu sadaki, kana shirye-shiryen ka haɗa kayan lefe, ka haɗa waye-waye, to kuma ka fara shirye-shirye tun a lokacin kake nemo hukunce-hukuncen zamantakewa na aure, saboda ka tsira, saboda ka kukuta, saboda ka riƙe auren yadda shari'a ta ce, kar Allah ya kama ka kan haƙƙin aure ko? To haka ya kamata. Sannan abu na uku, wa ita'iz zakka, ba da zakka yana cikin ginshiƙan musulunci. Sannan abu na huɗu ko ginshiki na huɗu, hajji baitillah, ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Abu na biyar, wa sawmi Ramadan, azumin Ramadan. Wa'annan abubuwa gaba ɗayansu in mutum ya samu iko a kansu sun zama wajibi. Akwai wajibabbu kan masu talakawa da masu kuɗi, kamar sallah, wato wannan wajibi ne akan mai kuɗi da talaka. Kamar ainihin kalmar shahada wajibi ne akan mai kuɗi da talaka. Kamar shi azumin wajibi ne akan mai kuɗi da wa talaka, sai mai darura ko? Wannan wajibi ne kan kowa da kowa. Da zaran ka zama baligi to duk sun zama wajibi a kanka. Tayi biyun sai in ka kai lokacin aikin haji, sai in ka samu mai istita'a. Zakka sai in ka mallaki abun da ya kai nisabi cikin dangin abun da ake fidda mai zakka. Mun fahimta? To alal akal ko wa'annan ukun da suke zama wajibi a kanka, dole ka sauko hukuncen su. Yanzu la ilaha illallah da kalmar shahada tana da shurut, tana da abubuwan da suke sharuɗanta na tabbatanta, tana da nawaqid, tana da abubuwan da ke warware ta in kai a aikace da kuma a maganance. Akwai kalmar da in ka faɗa kai baka sani ba, ka warware kalmar la ilaha illallah ka da kai shekaru ya ware. Ya kamata irin kalmomin da duk mutum ya sani ko? Sannan mutum ya san me sharuɗan tabbatan ita kalmar la ilaha illallah. Mafhum? Dole a same ta ƙaulan, a same ta itiqadan, a same ta amaliyatan. To duka wayannan abubuwa in mutum bai gane ba, to sai kaga yana ta gwamniya, akwai ƙura kenan. To wayannan abubuwa a cikin su dai a taƙaice shahidin da yasa hadisin ya zo a wannan babi shine iqamis sala ko? Iqamis sala, tsayi da sallah. Tsayi da sallah wajibi ne akan dukkan wato ainihin wanda yake baligi, balagegge, mai hankali. Kamar da muka faɗa, tsayi da sallah yana nufin yin ta yadda shari'a ainihin ta shimfiɗa ta. Da haka ina ga za mu tsaya nan ko? Lokaci ya riga tafi, sai darasi na gaba insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kore Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.